نعم، أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan shine class ɗinmu na farko a cikin wannan program namu na koyan Larabci, kuma wannan aji za mu ce na basic, wanda muka tsara shi domin koyar da waɗanda da za a ce ba su iya ko da tayar da baƙi ba na Larabci, ba su iya haɗa haruffa ba na Larabci. So mun tsara wannan abin saboda su, kuma za mu fara daga su waɗannan alphabet ɗin. A waɗannan alphabet da za mu fara da su, su ne koyar da haruffa tun daga alif har zuwa ya. A wannan tsarin mun fito da wata procedure mai sauƙin gaske ta gane haruffa da mutum zai koya a cikin sauƙi. A inda aka fito an saba koyar da haruffa, sai an fara koyar da mutum wannan shine alif, ba, ta, tha har a kai ya. Su wanda mun canza wannan procedure da wata procedure da muke ganin ita ce mai sauƙi, kuma ita ce hanyar da mutum zai iya waɗannan haruffan insha Allahu a cikin sauƙi, a cikin taƙaitaccen lokaci kuma. A yanzu mu ɗauka ba mu san wani alif ba, ba mu san wata fatha ba, ba mu san wani ba, ba mu san wani fatha ba. Duk abin da muka gani sunan da aka bashi to shine wannan sunan nashi, kuma shine sunan da zai ɗauka. Asali wannan da muke gani wanda yake tsayen nan da wannan layin ƙarami da yake samansa, so sunansa A. A yanzu mu ɗauka kawai kai tsaye sunansa A. Duk inda muka gan shi, in dai a saman nan muka ga wannan, to sunan shi A. Ma'ana A ne sunan shi, ba alif ba, ba kuma alif fatha ba. A'a, sunansa A kawai. Na'am, sunansa A. Mun ƙirƙirar musu labari saboda kowane ya zama za a iya gane shi a cikin sauƙi ko da ta hanyar labarinsa. Shi yasa wannan A ɗin sai muka ƙirƙirar mata labari da sunan shine baban haruffa gaba ɗaya. Alphabet na Larabci guda 28, su wannan A ɗin da muke nuna wanda muka gan shi a tsaye, duk inda ka gan shi a tsaye haka to shine babansu, kuma sunansa A. Sunansa A, A, A. Na'am. A shine sunansa, bai da wani suna in ba A ba. Na'am. So shi wannan matsayin shi na baba, mu je gaba, yana da ‘ya'ya guda uku. ‘Ya'yan nan guda uku duka dai da ka gansu ka san ‘ya'yansa ne saboda kamar su guda, shine da wannan da muke gani da kuma waɗannan guda biyun. Waɗannan da muke gani guda biyun da kuma wannan guda ɗayan shine me?
Dukansu shine babansu. Okay, so yana so ya gwada ƙarfinsu, sai dukan ya ba su duwatsu su ɗauka, domin da ɗaukan duwatsun ne zai sa musu suna ya bambance su. Wannan da ya zo ɗaukan dutsen, da ya ɗauka sai ya kasa ɗauka. Kasa ɗaukan da ya sai ya ajiye dutsen ƙasansa, sai ya zauna a kan dutsen. So shi ne ya ba shi wannan ɗigon da muke gani a ƙasa, sai ya sa masa suna ba. Sai ya sa masa suna ba. Ce wannan shi ne ba. Wannan shi ne ba. Na ba kenan. Don haka duk inda aka ga wannan irin haka da wannan ɗigon a ƙasa, so sunansa me? Ba. Ok, so yanzu idan muka zo muka nuna wannan kai tsaye, muna buƙatar mu ce menene shi, sai mu ce shine a, wannan kuma shine ba. In muka haɗa zai bamu aba, ko a ba, a ba, a ba, aba, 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 aba. In da mun ga wannan a ba, ok, a ba, aba kenan. Da za mu juyar da su, wannan ya dawo farko, wannan ya dawo nan, sai mu ce ok, mu nuna wannan, sai mu ce ba a, ba a, ba a. In muka fara nuna wannan zai mu ce ba a, ba a, wannan kuma a ba. Allah ya samu fahimta. Ok, so da ya zo ya kira wannan ɗan nasa na biyu, ya ce ok, to shi ya gwada ya gani ko zai iya ɗaukar dutsen da ya ce ya ɗauka. Ya ce ɗauki dutsen, sai ya ɗauki guda biyu dukansu, kowane da hannu ɗaya. Kowane ya ɗauki dutse biyu da hannu ɗaya. So I mean, dutse biyu, kowane dutse ɗaya da hannu ɗaya. So sai baka ya ɗauki dutse guda biyu, sai ya zama shi ya iya ɗaga su. So ɗaga sun da ya iya, so shi yasa sai ya bashi waɗannan ɗigo guda biyu da muke gani a samansa, so wanda shi ake ce ma ta. Sai ya bashi suna da suna ta, saboda ya iya ɗaga waɗannan duwatsu guda biyu a samansa. Ta, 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 ta. Ta. Okay. Ta, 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 ta. Okay. So sai ya ce wa wannan yaron nashi na uku, na huɗu amin, na uku amin, shi kuma ya gwada ɗaukar duwatsun ya gani idan zai iya. So shi da ya ɗauki guda biyu da hannunsa sai ya ji ba su ishe shi ba, sai ya ƙara ɗaukar ɗayan dutsen na uku, sai ya ɗora saman kansa, sai yana nuna yatsunsa guda uku yana cewa sa, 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 sa. Don haka sai ya bashi suna ne sa, ana sa salasa, guda uku kenan ko? Wannan kuma ta mai guda biyu ɗigo a sama, wannan mai ɗigo uku a sama shine me? Sa. Okay, yanzu idan muka haɗa wannan za mu ce ta, sa, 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 ta, sa. Ko ce mi? Sa, ta, sa, ta, sa, ta. Sa, ta, sa, ta, ta, sa, ta, sa, ta, ta, sa. Ok, to tunda muna so mu iya identifying ɗinsu ko mu iya haɗa su mu gani. Ok, to sai mu dawo nan. So za mu ga gasu nan misali a watse. Yanzu idan muka nuna wannan sai mu ce me shi? Shine me? Sunansa ba. Wannan sunansa sa. Wannan ba. Wannan ta. Wannan a. Ok, yanzu idan na yi haka, na nuna wannan da wannan, zan ce me? Ba, sa, a. Idan na tafi a haka kenan. Ba, a, ba, sa, a. Ba, sa, a. Ba, sa, a. In na tafi a haka kuma sai in ce me? A, sa, ba. A, sa, ba. A, sa, ba.
Ok, sai in tafi da sauri, sai in ce miki nan a sa ba, a sa ba, a sa ba, asaba, asaba, a sa ba, a sa ba, a sa ba. Ok. So idan na tafi kuma a tsaye haka nuna guda uku, sai in ce mi a sa ba. Eh? Kenan ɗaya ne da in tafi haka ko haka ko? Asaba. Ok. So idan na fara daga nan sai in ce sa ba ta, sa ba ta, sa ba ta, sa ba ta, sa ba ta. Sa ba ta, sa ba ta, sabata, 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 sabata. Idan na ɗauko daga nan na nuna wannan, zan ce ni a ta ba, a ta ba, a ta ba, a ta ba. Ok, so idan na haka kenan na fara nuna na ce ba, a ta, ba, a ta, ba'ata kenan ko? Ba'ata. Ok, so haka za mu zo mu yi ta practicing nasu, muna jujjuya su. Ok, idan na juya wannan a, na dawo da wannan a ɗin ya dawo nan, zan ce mashi a sa ba ku sa ba ta da matara kama da wannan. Su waɗannan haruffan guda huɗu su ne abin da za mu yi a wannan class namu na yau. Don haka abin da muke da buƙata da shi shine mu koma mu yi ta practicing ɗin wannan. Suna yi maganar suna da action. So me action nasu? Action nasu shine zan nuna yanzu. A da muka ce shine baba ga harufa, mun ba su action yadda yake tsaye shine da ka ɗaga hannunka tsaye ka sauke haka, so shi zai baka a sunansa kenan, ko in ce action ɗinsa kenan. Haka a, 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 wannan kenan. Sosai ba dama mun ce da ya ɗauki dutsensa sai ya kasa ɗauka, sai ya ajiye shi ƙasa, sai ya zauna a kan shi. So zaman da ya akan shi shine ma'ana ya action ɗin sai ke shine mi haka, sai mutum ya zauna ba. Ba. Sosai ta lokaci ya ɗauki a duwatsu guda biyu ya ɗaga su sama, shi da ya ɗauka sai ya ɗauki duwatsun sai yana musu haka ta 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 ta. Na so banda shi sai na uku muka ce sa ya ɗauki duwatsu guda uku, guda biyu a hannuwansa ya ɗora guda ɗaya a kai. So da haka sai yake ishara da yatsunsa guda uku yana haka sa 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 sa, ma'ana salasa, salasa uku kenan ko? Salasa, salasa, salasa. So wannan kenan a taƙaice. Mun yi harufa guda huɗu: a, ba, ta, sa. So idan muka haɗa su su abata sa. Allah ka datar da mu, Allah ka taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, wa atubu ilaik. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.